الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 90 a karatu da muke gabatarwa littafin Sharhu Sunna, wanda al'imam Abu Muhammad al-Hassan bin Ali al-Barbahari ya rubuta, shekararsa 1114 rabuwansa da duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa magabatanmu, ya sa makomarmu da su ta zama aljanna. Za mu gabatar da bayani akan mas'aloli guda biyu, matsala ta 128 da kuma matsala ta 129. Wato za mu ci gaba daga shafin 333 insha Allah. Waɗannan matsaloli guda biyu suna ɗauke da bayani akan halartar jam'i. قال المؤلف رحمه الله، الإمام البربهاري mai littafin nan, Allah maɗaukake masa rahama, ya ce: man taraka salatal jumu'ati wa man taraka salatal jumu'ati, kuma wanda ya bar sallar juma'a, wal jama'ati, da kuma sallar jam'i, fil masjidi, ya bar sallar juma'a da kuma sallar jam'i a masallaci, min gairi uzrin, ba tare da wani uzuri ba, fa huwa mubtadi'un, to shi mai bid'a ne. Allah ka tsare mu. Wal uzuru, kuma uzuri, hanzari wanda ke sa mutum ya bar zuwa sallar juma'a ko sallar jam'i, kamar radin, kamar misali rashin lafiya, la taqata lahu bil khuruj ila al masjid, rashin lafiyan da baya iya jure tafiya zuwa masallaci, ba zai iya jure tafiya zuwa masallaci da wannan jinyar ba. Aw khawfin min sultanin, ko kuma tsoron wani shugaba zalimin macuci, yana tsoron akwai wani azzalumin shugaba wanda zai cutar da shi. Wa ma siwa zalika, in banda waɗannan, fala uzura laka, baka da uzuri. A wani littafin cewa yayi fala uzur lahu, saboda asali maganar ana yin ta ne akan wani. Fala uzura lahu, wannan rubutun shi yafi dacewa. Yace wa ma siwa zalika fala uzura laka, in banda waɗannan dalilai to baka da wani uzuri. Wannan ita ce matsala ta 128. Sai matsala ta 129 tana shafin 336. Qala al-muallif, mawallafin littafi al-imam al-Barbahari rahimahullah, ya ce wa man salla khalfa imamin, Kuma wanda ya yi sallah a bayan wani liman, falam yaqtadi bihi, amma bai yi koyi da shi ba, fala salata lahu, ba shi da sallah. Waɗannan su ne matsaloli guda biyu da za mu yi sharhi a kansu insha Allah. Bayani da za mu gabatar a kai bayani ne da ya shafi abubuwa guda huɗu. Abu na farko, abin da al-Imam Barbahari yake tabbatar mana, akwai haɗari, haɗarin mai girma dangane da ƙin zuwa sallar Juma'a da kuma sallar jam'i. Haɗarin yana da girman gaske. Allah ka tsare mu. Wannan ba shi kaɗai ba ne, babu shakka, domin maganganun da yake yana yin su ne a dunkule, amma ilimi ne wanda yake da faɗin gaske. Al'imamu Shafi'i, Allah maɗaukake masa rahma, akwai littafinsa Kitabul Ummi. Wannan shine babban littafin al'imamu Shafi'i. A mujallar na farko, shafi na 239, ya yi babi musamman, at-tashdidu fi tarkil juma'a, tsanantawa game da barin sallar Juma'a. Ya yi magana akan an tsananta game da barin zuwa sallar Juma'a. To sai ya ce, hudurul juma'ati fardun, halattan sallar Juma'a farilla ne. Musulmi ya tafi sallar Juma'a dole ne. Faman taraka al-farda tahawunan, mutumin da ya bar farilla saboda sakaci, kana qad ta'arraba sharran. Al-Imam Shafi'i ya ce ya bijiro kansa ga wani babban sharri. Idan mutum ya bar sallar Juma'a da gangan, to babu shakka ya bijiro kansa ma wani babban sharri. Illa an ya afu Allahu, sai dai idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe masa. Sai ya ce, kama lau anna rajulan taraka salatan hatta yamdi waqtuha, kamar mutum ne ya ƙi yin sallar farilla har lokacin ta ya wuce. Sallah ta farilla, salloli guda biyar da muke yi a yini, mutum ya daina wata sallah har lokacin, ya ƙi yin sallah har lokacin wannan sallah ya wuce. Kana qad ta'arrada sharran illa an ya'fu Allah. Al-Imam Shafi'i ya ce shi ma ya bijiro kansa ma wani babban sharri, sai dai fa idan Allah Maɗaukaki ya yafe masa. To kaga kenan malaman farko duk sun tabbatar da akwai tsanani game da al'amari na sallar Juma'a da kuma sallar jam'i. Hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wallahi suna da ɗimbin yawa. Kuma abin da ya sa al'imamu Barbahari ya haɗa abubuwa biyu ɗin nan a wuri guda, sallar Juma'a, sallar jam'i, ya haɗa su. Me yasa ya haɗa su? Za ka ɗauka akwai bambanci. Babu shakka akwai bambanci, domin idan aka ce sallar jam'i ana nufin sallar jam'i na salloli biyar. Amma idan aka ce sallar Juma'a, sallah ce da ake yin ta sau ɗaya a mako. To amma ya haɗa su a wuri guda. Me dalili? Saboda hadisan da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ka tattara su za ka ga sun taho da riwaya kashi biyu. A wata riwayar za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan barin sallar jam'i. A wata riwayar za ka ga manzon Allah yana magana akan barin sallar Juma'a. Haka za ka gansu. A wata riwayar tsawatarwan yakan zo ne akan ƙin zuwa sallar jam'i. Wata riwayar kuma za ka ga tsawatarwa Annabi tana kan ƙin zuwa sallar Juma'a. To wannan dalilin yasa malaman sunna suka gane ashe Juma'a ba ta yiwuwa sai a jam'i. Saboda haka yasa hadisan suka zo a haɗe da sallar jam'i da sallar Juma'a. Juma'a ba za ta yiwu ga mutum ɗaya shi kaɗai ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma mafi inganci wanda ya taho a littafin Al-Ikhtiyaratul Ilmiya na Ibn Taymiyyah, shafin 119, mutum uku suna yin sallar Juma'a. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Inda za a samu mutum guda ya yi huɗuba wa isnani yastami'ani, mutane biyu suna sauraro, Juma'a ta inganta. Kuma wannan yana daga cikin riwayoyin da aka samu daga al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda yana Kitabul Insaf li ma'rifatir rajih min al-khilaf na al-Imam Mardawi, a mujallar na 5, shafi na 199. Haka nan al-Usaimin yake faɗa. Kuma in ka dubi littafinsa Ash-Sharhul Mumti' Mujallar na biyu, shafi na 306. Akwai dalilai waɗanda suka sa malamai suke cewa sallar Juma'a tana da tsanani. Idan ka ɗauke ta sai mutane sun kai mutum 40, Juma'a ba ta yi tsanani ba. Idan ka ɗauke ta mutane sai sun kai mutum 12, har yanzu ba ta yi tsanani ba. Amma ka lura da cewa Juma'a tana wajaba a kan mutum uku, ka san ko Juma'a ta yi tsanani. Inda duk aka ce ma mutum uku ba su yi Juma'a ba, to babu shakka sun bijiro rayukansu ga wani babban sharri. Wannan duk malaman sunna sun tabbatar da haka, illa dai inda aka samu saɓani adadin mutanen da Juma'a take kulluwa da su. A littafan fiqihu zaka ga ana cewa sai sun kai 40, zaka ga ana cewa sai a masallaci da ake sallar ratibi, zaka ga ana cewa sai a masallaci ginanne. Duk waɗannan babu hujja a kansu a hadisin manzon Allah. Me ya inganta? Na farko, hadisin Abu Darda'i. Abu Darda'i ya ce ya ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ma min salasatin fi ƙaryatin wala badwin, babu yadda za a samu mutum uku ko dai a birni ko a daji, ko a birni ko a daji, in ji manzon Allah. So kaga kenan babu sassauci, za ka ɗauka kai da kake bayan gari bai shafe ka ba. Manzon Allah ya ce ma min salasatin fi ƙaryatin wala badwin, ba za a samu mutum uku ba waɗanda suke zama a cikin birni ko a ƙauye ko a daji, la tuqamu fihimus salatu, in dai ba a tsaye da sallar jam'i a cikinsu, illa qad istahwadha alaihim shaitan. Manzon Allah ya ce babu ko shakka sun shiga damƙar shaiɗan, in ji manzon Allah. A samu mutum uku ba su yi sallah ba a jam'i, manzon Allah ya ce babu makawa istahwadha alaihim shaitan. Idan aka ce istahwadha, ba wai shaiɗan ya ruɗe su ba, ya ma damƙe su. Shine sai manzon Allah ya ce fa alayka bil jama'a, yana gaya ma Abu Darda'i, ka yi riko da sallar jam'i, kar ka yi wasa. Allah ka samu iya. Kuma hadisin yana da kyau, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 546. Wannan shi yake nuna makura na mafi ƙanƙancin adadin da jam'i ke kulluwa da su inda ta Juma'a ce, wanda shi yake bambanta riwaya ta biyu da take nuna mutum biyu ma za su yi sallar Juma'a. Wannan fahimtar ita ma ta inganta. Da wannan hadisin, hadisin Abu Darda'i, hadisi ne wanda isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisin 546, Sahihun Nasa'i hadisin 847. Wannan dalilin yasa malamai suke cewa ba wai ana la'akari da cewa sai kana zama a birni ne za ku yi sallar Juma'a ba, ko da mutum a karkara yake dole sai ya yi sallar Juma'a. Tuqamu fihimul juma'a. Domin akwai hadisin da ya zo a Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana mujallar na biyu shafi na 11, hadisin Abu Huraira zamanin Sayyiduna Umar. Abu Huraira, Sayyiduna Umar yana shugabanci, ya tura Abu Huraira Bahrain. To da Abu Huraira ya tafi al-Bahrain, Abu Huraira yake ba da labari, ya ce kataba ila, sai ya rubuta ma Sayyidina Umar, ya rubuto takarda ya aiko ma Sayyidina Umar anil Juma'a wa huwa fil Bahrain, yana can Bahrain. Ya aiko takarda ga Sayyidina Umar garin Madina a matsayinsa na shugaban ƙasa, ina maganar sallar Juma'a. Fa kataba ilaihi, Sayyidina Umar ya rubuta ya ce ku aika ma Abu Huraira wannan wasiƙa, jami'u haisu kuntum, in ji Sayyidina Umar, ku yi juma'a a duk inda kuke. Kaga kenan a daji kake, a birni kake, juma'a ba ta ta'allaka da cewa sai mutane sun zauna a gari ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci wanda ta tabbata daga manzon Allah, kuma ta tabbata daga halifofinsa. Kuma Ibn Khuzaima ya inganta wannan labari. In ka dubi Kitabul Awsat fi Sunan wal Ijma' na Ibn Munzir, hadisi na 1704. To idan muka dubi wannan hadisin na ɗaya, domin za mu ƙirga kamar dalilai 17. Wannan na farko, ka lura da hadisin Abu Darda'i ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutum uku da za a same su a birni ko a ƙauye Ba su yin jam'i face sun shiga damƙin shedan. Kaga babu sassauci akan sallar jam'i. Ashe babu sassauci. To hadisi na biyu shine hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala liqaumin yatakallafuna anil jumu'a. Akwai mutanen da suke noƙewa ba su zuwa sallar juma'a a zamanin manzon Allah. Hadisin yana al-Musnad da Sahihu Muslim, yana babu fadli salatil jama'a, falalan sallar jam'i wa bayanin tashdidi fi takallufi anha. Al-Imam Muslim yayi babi ya ce falalar sallar jam'i da kuma bayanin tsanantawa da aka yi idan mutum bai je ba. Kaga sunan babin kenan, tsanantawa da aka yi in mutum bai je ba. To sai kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da suke noƙewa ba su zuwa sallar juma'a. Sai manzo Allah yake ce masa habbai, laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nasi. Na yi yunkuri in sa wani ya ba da sallah a masallaci na, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai kira wani ya sa shi ya ce to idan lokacin sallah ya yi ka ba da sallah. Shi kuma Annabi mai zai yi? Manzon Allah ya ce thumma uharriqu ala rijalin yatakallafuna anil jum'ati buyutahu. Manzon Allah ya ce ni kuma zan tafi duk wanda bai zo juma'a ba. Kaga a wannan riwayar ya ce juma'a ba jam'i ba. Duk wanda bai zo juma'a ba to zan tafi ne da wasu mutane mu yi ta babbaka gidajensu, mu ƙona musu gidaje. Wannan kalma in ka lura da abin da Annabi ya faɗa ɗin nan yana gwada maka ƙin zuwa sallar juma'a yana da tsananin haɗari. Shi yasa manzon Allah ya faɗi wannan. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙona gidan mutum saboda bai aikata wani abu ba, kaga wannan abin ba ƙarami ba ne. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5142. Kaga an samu dalilai guda biyu. Na uku, Abdullahi bin Umar da shi da Abu Huraira suka ruwaito wannan hadisi, kuma dukkansu lafazin guda ne. Suka ce sun ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala a'wadi minbarihi, yana kan mimbarinsa ya faɗi wannan magana. Manzon Allah ya ce layantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jumu'ati, lalle ne mutane su daina watsi da halattan sallar juma'a, aw la yaqtimanna Allahu ala qulubihim, ko kuwa lallai ne Allah zai toshe zukatansu, thumma la yakununna min al-ghafilin, to sannan kuma za su tabbata cikin gafalallu. Wannan hadisin da Abu Huraira da Abdullahi bin Umar suka ruwaito shi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai ne mutanen nan da suke watsi da sallar juma'a su daina. In ba su daina ba me zai faru? Manzon Allah ya ce Allah zai toshe zukatansu. To idan ya toshe zukatan me zai faru? Sai manzon Allah ya ce ba makawa za su tabbata a cikin gafalallu. Su kaga hadari ne babba, saboda idan mutum ya daina zuwa sallar juma'a abin da zai faru shine Allah zai toshe zuciyarsa. Idan Allah ya toshe zuciyarsa, rahamar Allah, hasken Allah ba zai shiga wannan zuciyar ba. Kaga kenan zai tabbata gafalalle. Akwai riwayar da ta zo ta Abu Hurairah shi kadai, tana Sunan Ibn Majah. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala hal asa ahadukum an yattakhidha subba min al-ghanami ala ra'si milin aw milai. Ana samun mutum daga cikin ku makiyayi, yana da awakai suna da yawa, saboda haka sai ya tafi bayan gari mil 1 ko mil 2 saboda kiwonsu. Fa ya ta'azzara alaihi al-kala, ana nan ciyawa ta yi wahala a inda yake. Fa yartafi, sannan sai ya ƙara yin gaba. Thumma taji'ul jum'a, tunda yayi nisa da birni, to sai ga juma'a ta zo, fala yaji'u, bai taho ba, wala yashhadha, bai halacce ta ba. Wata ji'ul jum'a, wata juma'a ta zagayo, fala yashhadha, bai halacce ta ba. Wata ji'ul juma'a, juma'a ta sake dawowa, fala yashhaduha, Bai halarce ta ba. Kaga guda uku kenan. Manzon Allah ya ce hatta yutba ala qalbihi, to sai a rufe zuciyar shi. Hatta yutba ala qalbihi, sai a rufe zuciya. To kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana ishara da cewa kiwo ba uzuri ba ne. Sai da manzon Allah ya ba da misali, mutumin da yake da dabbobi dole ya yi nisa da birni, to amma kar ya yadda nisansa da birni ya sa ya rasa sallar juma'a. Idan ku har aka samu guda uku, to babu shakka Allah zai rufe zuciyarsa. Wannan hadisin riwaya ce ta Abu Huraira, kuma an samu lafazin da ya zo daga Abdullahi bin Umar, shi ma Abdullahi bin Abbas, Jabir bin Abdullah, kaga sahabbai mutum huɗu sun ruwaito wannan lafazi daga manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisin 932. Sannan akwai riwayar Abu Huraira har yanzu, anna Rasulullahi faqada nasan fi ba'd salawati. A wannan riwayar Abu Huraira bai ce sallar juma'a ba. Ana nan wata rana manzon Allah ya duba sai bai ga wasu mutane a sallar jam'i ba. Shi kaga Annabi yana sa lura akan sahabban shi. Kuma haka ne, domin idan kana karanta hadisai zaka ga Annabi yakan san wanda ya so da wanda bai zo ba, wanda ya taho masallaci da wanda bai taho ba. Yana daga cikin mu'jizar da Allah ya bashi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana sallah, Allah yana nuna mar bayan shi yanda yake ganin gaban shi. Saboda haka in tsayuwarka a sahu ba ta yi ba, Annabi yana gani, ba sai ya waigo ba. Wannan mu'jiza ce ga manzon Allah, ya gaya musu kuma sahabbai sun sani. Saboda haka yasa yana tsaye ya juya baya, amma zai ce sahunku bai yi ba, ku gyara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi sallah bai ga wasu mutane da ya saba ganin su ba. Sai ya ce laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nasi, lalle na yi yunkuri zan saka wani mutum ya ba wa mutane sallah. Summa ukhalifu ila rijalin yatakallafuna anha, ni kuwa zan tafi ne ga mutanen da suka noke, waɗanda ba su zo sallan nan ba. Kaga wannan ba sallar juma'a ba ce, sallar jam'i. Fa'amura bihim, zan yi umarni, fayuharraqu alaihim, fayuharriqu alaihim, ya ce bi huzamil hatabi buyutahu, zan sa a ɗebo kirare in sa mutane su dinga babbaka gidajen mutanen da suka ki zuwa sallar jam'i. Wannan hadisin riwayar Abu Huraira tana Sahihu Muslim, tana babu fadli salatil jama'a, domin a wannan babin da Imam Muslim ya ware musamman saboda magana akan tsanani tsanani da aka samu ta hadisin manzon Allah game da rashin halattar jam'i, sai ya jera hadisai daban-daban. Shine hadisin 651. Babu shakka Abu Huraira yana daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisai mafi yawa game da haɗarin ƙin zuwa sallar juma'a da kuma sallar jam'i. In ka dubi Kitabul Musannaf na Alhafiz Abdulrazzaq, hadisi na 5174, Abu Huraira da kansa da ya ruwaito waɗannan hadisan ya ce la'an ashraba ka'asan min khamrin, da za a ban zaɓi zan fi zaɓen in sha kofi guda na giya a habbu ilayya min tarkil juma'ati muta'ammidan. Zan fi sha'awar in sha kofin giya da gangan akan in bar sallar juma'a da gangan. Yace inda za a ban zaɓi, babu shakka abu ne wanda ba zai yiwu ba. Amma ga mai hankali, idan sahabi manzon Allah zai faɗi wannan, kaga yana gwada maka lalle haɗarin ya kai makura. Waɗannan riwayoyi kashi uku kenan. Sai na huɗu, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan hadisin ba wai Abdullahi bin Abbas kaɗai shi ma ya ruwaito ba, Abdullahi bin Umar shi ma ya ruwaito, su biyu, kamar yadda Abdullahi bin Umar da Abu Huraira suka ruwaito wancan hadisin. Wannan riwayar kuma Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mimbari yana faɗa, layantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jama'ati. Kaga a nan ba jumu'ati ba ne. Lalle ne mutane su hannu su daina watsi da halattan sallar jam'i, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, Ko Allah zai toshe zukatansu, summa la yakunanna min al-ghafilin, sannan za su kasance cikin gafalallu. Su kaga a wancan riwaya juma'a ce, a wannan riwayar fa sallar jam'i. Don haka yasa in ka tattara riwayoyin zaka ga da sallar jam'i da sallar juma'a kusan hadisan da suka zo daga manzon Allah suna tsawatarwa lafazi ɗaya ne. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 653. Akwai riwayar Abdullahi bin Abbas har yanzu. Wannan Abdullahi bin Abbas shi yake faɗa, bai ce annabi ne ya faɗa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullahi bin Abbas ya ce man tarakal juma'ata salasa juma'in mutawaliyatin, wanda ya bar sallar juma'a uku a jere, faqad nabadha al-islam wara'a dhahri, to ya jefar da musulunci ta bayansa. So kaga nan akwai tsanani, ka bar juma'a uku a jere to ka jefar da islam ta bayanka. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 733. Wannan bayanin Abdullahi bin Abbas ne. Na biyar, hadisin Abul Ja'di Ad-Damri. Abul Ja'di Ad-Damri sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi ya ce man taraka al-jum'ata salasa marratin. To wannan kaga hadisi ne marfu'un. Wancan maganar Abdullahi bin Abbas ne, amma wannan hadisin an jingina shi ga manzon Allah. Hadisin Abul Ja'di Ad-Damri, man taraka al-jum'ata salasa marratin tahawunan, wanda ya bar juma'a sau uku ta hanyar watsi da ita, tubi'a ala qalbihi, za a rufe zuciyar shi. Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Sahihu Ibn Majah hadisin 930, yana Sahihu Targhib hadisin 727. A riwayar da ta zo a Sunanu Darimi, man taraka al-jum'ata tahawunan biha taba'a Allahu ala qalbihi, duk wanda ya bar juma'a guda ɗaya saboda watsi da ita, Allah zai rufe zuciyarsa. So ba ma sai sun kai uku ba. Kaga riwayar kashi biyu ne. Mafi tsanani shine mutum ya bar juma'a har ta kai guda uku bai samu zuwa yayi ta ba. Allah ka tsare mu. Na shida, hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka aljum'ata salasan min gairi barura, wanda ya bar juma'a sau uku babu larura, taba Allahu ala qalbihi, Allah zai rufe zuciyarsa. Nan ma kaga hadisin ya tabbata daga manzon Allah, hadisin ta riwayar Jabir. Ga hadisin Abdullah bin Abbas ta bayaninsa, ga hadisin Abul Ja'di Ad-Damri, ga hadisin Jabir bin Abdullah. Hadisin Jabir shi ma yana Sahihu Ibn Majah hadisin 931. Al-Imam Ibn Majah ya jera su a wuri guda. Na bakwai, hadisin Usama bin Zaidin, Allah ya kara mishi yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka thalatha jumu'atin min gairi uzrin, wanda ya bar jumu'o'i guda uku babu uzuri, kutiba minal munafiqin, za a rubuta shi a cikin munafikai. Hadisin yana Sahihu Targhib hadisi na 729, yana Sahihul Jami hadisin 6144. Na takwas, hadisin Abu Qatada al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka al-jum'ata salasa marratin min gairi barura, wanda ya bar juma'a sau uku babu larura, faqad tubi'a ala qalbihi, an riga ma an rufe zuciyar. A wannan riwayar kenan manzon Allah ya ce an ma riga an rufe zuciyar, wato abin automatic ne, da ka bar juma'a uku shikenan zuciya sai ta rufe. Allah ka tsare mu. Hadisin shi ma yana Sahihu Targhib hadisin 728, hadisin Abu Qatada al-Ansari. Na tara, hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka thalatha juma'in mutawaliyatin, wanda ya bar juma'o'i guda uku a jere, min gairi uzurin, in babu uzuri, taba Allahu ala qalbihi, Allah zai rufe zuciyarsa. A wata riwayar ya ce man taraka aljum'ata salasa marratin mutawaliyatin min gairi darura tubi'a ala qalbihi, za a rufe zuciya. Ansari, Jabir ya ruwaito shi, Aisha ta ruwaito, Usama bin Zaidin ya ruwaito, Abdullahi bin Abbas shi ma ya ruwaito.
Wannan kalmar akan cewa ana rufe zuciyar ɗan adam saboda ya bar juma'a, saboda ya bar zuwa sallar juma'a, ta samu riwayar sahabban manzon Allah daban-daban. Abu Qatadah al-Ansari, Jabir bin Abdullah, Aisha, Usam bin Zaidin, Abdullah bin Abbas. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 6140. Na 10 shine Ka'ab bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yantahiyanna aqwamun yasma'una an-nidaa yawm al-jum'a. Mutanen da suke jin kira a ranar juma'a, summa la ya'tuha, amma su ki zuwa sallan. Manzon Allah ya ce su daina, aw la yatba'anna Allahu ala qulubihim, ko Allah zai rufe zukatansu, summa la yakunanna min al-ghafilin, sannan za su kasance cikin gafalallu. Hadisin Ka'ab bin Malik yana Sahihu Targhib, hadisin 730. Na 11 shine Abdullah bin Abi Aufa, Allah ya kara masa yarda. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sami'a nida'a yawmal juma'a, wanda ya ji kira a ranar juma'a, walam ya'tiha, ya ƙi zuwa sallar juma'an, summa sami'a nida'a, ya sake jin kiran juma'a a wani mako, walam ya'tiha, bai je ba, salasan, aka samu makonni uku, tubi'a ala qalbihi, ana rufe zuciyan, faju'ila qalba munafiqin, saboda haka sai a mai da shi ya zama zuciyar munafiki. Nasallallahu as-salamata wal afiya. Wannan hadisin shi ma ya inganta kamar yadda ya zo a littafin Al-Badrul Munir, yana mujallar na 4, shafin 588. Na 12 shine Harisa bin Nu'man. Harisatu bin Nu'man ya rawaito hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani wanda yayi kama da wanda ya gabata. Yattakhidhu ahadukum as-sa'ima, mutum yana zama makiyayi mai kiwon dabbobi, fa yashhadu as-salata fi jama'a, duk da wannan hali na kiwo yayi ƙoƙari ya ringa halartar sallar jam'i. Fa yata'azzaru alaihi sa'imatuhu, ana nan sai ya ga cewar hada abin biyu ba zai yiwu ba. Fa yaqulu, sai ya ce, law talabtu li sa'imati makanan huwa akla min haza. Da kana kiwo a bayan gari a kusa, kana iya zuwa ana sallar jam'i da kai, sai ka ce, kai, ya kamata in sake tafiya in nemi wani wuri mai ciyawa. Sai ka shiga daji. Fa ya tahawwal wala yashhadu illa al-jum'a. Sai aka waye gari baya samun sallah sai dai ta juma'a kadai. Fa ya ta'azzaru alaihi sa'imatu, har yanzu dai dabbobi na yawa, sai ce, kai, nan ma dai ciyawa sun yi kaɗan, barin sake shiga daji. Fa yaqulu law talabtu li sa'imati makanan huwa akla'u min haza, barin nemi wuri mai ciyawa da yafi wannan. Fa yatahawwal, saboda haka sai sake kaura ya dada shiga daji. Fala yashhadu al-jum'ata wala al-jama'a. Manzon Allah ya ce, to yanzu kam da sallar jam'i din da sallar juma'an duk ya rasa. Fa yutba'u ala qalbihi. Manzon Allah ya ce sai Allah ya rufe zuciyar, shikenan. Kaga kenan ba uzuri ba ne. Shi ma hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 734. Na 13 shine Uqbatu bin Amir al-Juhani, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, halaku ummati fil kitabi wal laban, hallakar al'ummata za ta kasance ta dalilin Alƙur'ani da kuma madara, nono. A lokacin da Annabi ya faɗi wannan, sahabai suka ce, a ya Rasulallah, wa mal kitabu wal laban, wani irin littafi? Alƙur'ani ya zama dalilin halaka? Nono ya zama dalilin halaka? Sai manzo Allah ya ce, ƙwarai, nan gaba ya ta'allamuna alquran, za a samu mutanen da za su karanci Alqur'ani, fa yata'awwalunahu ala ghairi ta'wilihi, su fahimce shi bayan da ya kamata a fahimce shi ba, su riƙe Alƙur'ani shi ɗai a matsayin shi ne zai tserar da su. Kaga halaka ta same su. Wa yuhibbuna laban, za a samu mutanen da suke son nono, fa yad'una al-jama'ati wal jum'a, saboda haka za su bar sallar jam'i, su bar sallar juma'a, wa yabduna, su shiga daji suna zama. Kaga kenan nono ya zama dalilin halakar wannan, Alƙur'ani ya zama dalilin halakar wancan. Ka karanta Alƙur'ani sai kai masa gurguwan fahimta, ba fahimtar da Annabi ya karantar da mu ba.
Ba fahimtar da sahabbai da tabi'ai suka karantar da mu ba. Kaga wannan ilimi na Alqur'ani ba zai tsere da mutum ba. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2778. Na 14, sahabbai biyu, Abu Sa'idin al-Khudri da Abdullahi bin Abbas. Hakanan Abdullahi bin Umar shi ma ya ruwaito lafazi mai kama da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul juma'at. Lallai mutane su bar watsi da halattan sallar jumu'o'i, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, ko Allah zai toshe zukatansu, thumma la yuktabunna min al-ghafilin, za a rubuta su a cikin gafalallu. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim ta riwayar Abu Huraira da kuma Abdullahi bin Umar. Yana Sahihu Ibn Khuzaima ta riwayar Abu Huraira kadai da kuma Abu Sa'idin al-Khudri. Sannan yana littafin Al-Musnad ta riwayar Abu Sa'idin al-Khudri. Hadisin ya inganta daga manzon Allah. Na 15 shine As'ad bin Zurara, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sami'a nida al-jum'a, wanda ya ji kiran juma'a, walam ya'ti, bai je ba, taba Allahu azza wa jalla ala qalbihi, Allah zai rufe zuciyarsa, faja'ala qalbahu qalba munafiqin, Allah zai sa zuciyar ta zama ta munafiki. Kaga yayi kama da riwayar da muka karanta a baya. Hadisin isnadinsa ingantacce ne, na Al-Badr Munir a mujallar na 4, shafi na 588. Na 16 shine na ƙarshe, hadisin Safwan bin Sulaim. Shi wannan ya taho mursalan. Safwan bin Sulaim, man taraka al-jum'ata salasa marratin, wanda ya bar juma'a sau uku, min gairi uzrin wala illatin, babu uzuri, babu rashin lafiya, taba Allahu ala qalbihi, Allah zai rufe zuciyarsa. Kaga abu biyu kenan, jinya, uzuri. In ka lura da bayanin al-Imam al-Barbahari, ya taƙaita laruran zuwa ga guda biyu. Wannan hadisin yana littafin Muwatta, yana babul qira'ati fi salati al-jum'a wal ihtiba wa man tarakaha min ghairi uzri, shine hadisi na 20. Musamman al-Imam Malik ya masa babi wannan hadisin, hadisin Safwan bin Sulaim mursalan. To waɗannan hadisai duk sun inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka lura da yadda lafuza suka zo, za ka ga a wani lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa akan sallar jam'i, a wani lafazin sallar juma'a. To saboda haka yasa malamai suke haɗa su, haɗarinsu guda ɗaya ne. Idan mutum ya daina zuwa sallar juma'a, ya shiga haɗari. Idan mutum ya daina zuwa sallar jam'i, yana cikin haɗari. Allah Maɗaukaki ya tsare mu. In ka dubi rayuwar sahabban Annabi Muhammad, wanda wannan shine dalili na 17, al'athar ta la'akari da waɗanda suka yi zamani da manzon Allah, wanda ya taho a Kitabun Musannaf. Dama ilimin da Kitabun Musannafati suke karantar da mu kenan. Duk wani littafi idan aka ce maka sunansa al-Musannaf, yana karantar da kai ne halayen sahabban manzon Allah da tabi'ai da tabi'u tabi'in, ba wai hadisai ne na manzon Allah ya fi dogara da su ba. In ka dubi Kitabun Musannaf na Alhafiz Abdulrazak a mujallar na 3, shafi na 165, ya ɗauko bayanin Ibn Shihab, al-Imam Zuhuri, shine Muhammad bin Muslim, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Zuhuri yana bayani game da sahabban Annabi Muhammad, yanda aka ga sun yi rayuwarsu. Waɗancan hadisai ne na manzon Allah wanda an riga an ruwaito su, kuma sahabbai yaya suka yi rayuwarsu? Sai ya ce, balagana anna rijala min ashabin nabi shahidu Badran. Waɗanda suka halarci yaƙin Badar su ne matakin farko. Idan aka ce ma mutum ya halarci yaƙin Badar, to magana ta ƙare, ya kai makura ta wajen samun daraja. Su ne mutanen da Annabi ya ce Allah ya ce su yi abin da suka ga dama, makomarsu aljanna ce. Duk abin da mutum ya ga dama ya yi, zai shiga aljanna, Allah ya gafarta mishi. Amma kuma ka dubi rayuwarsu, wato da yawansu sun makanci, usibat absaruhum fi ahdin nabi wa ba'dahu. Wasu sun makance Annabi yana da rai, Wasu sun makance bayan rasuwar manzon Allah. Amma abin da zai baka mamaki, wanda aka ce yayi abin da ya ga dama Allah ya gafarta mishi, amma duk da haka kanu la yatrukuna shuhudal juma'a, ba sa barin zuwa sallar juma'a. Fala nara an yatruka shuhudal jum'ati min man wajada ilaiha sabilan. Saboda haka al-Imam Zuhri ya ce idan mutane kamar waɗancan waɗanda suka samu tabbaci duk abin da suka yi Allah ya gafarta musu, kuma a hakan Allah ya ba su laruran makancewa, amma a hakan ba su daina zuwa sallar juma'a ba. Sai al-Imam Zuhri ya ce kai, ba maganin akwai rangwame ga wani ɗan adam ya yi watsi da sallar juma'a. To wanda shine in ka dubi hadisan manzon Allah, ka dubi rayuwar sahabban Annabi Muhammad, in ka dawo ka laluba cikin Alkur'ani, sai ka ga ayoyi guda biyu sun yi kama da mu. Ayoyi guda biyu sun yi kama da mu, kamar a kanmu ake magana. Na farko aya ta 169, Suratul A'raf. Ka karanta aya. Fa khalafa min ba'dihim khalfun. Bayan waɗancan sun tafi, in ji Allah, sai ‘yan baya suka biyo baya. Warisul kitaba, sun gaji Alƙur'ani, sun gaji littafi, saboda ai duk mun tashi mun tarar da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, amma ba ma aiki da littafin gaba ɗaya. Ya akhuzuna araba hadal adna wa yaquluna sayughfaru lana. Saboda haka sai mu laluba cikin Alƙur'ani, inda ya mana daɗi sai mu ɗauka, inda bai mana daɗi ba sai mu ce ah, Allah zai gafarta mana ai. Wa in ya'tihim arabun misluhu ya'khudhu. Inda duk suka ga sauƙi nan za su kama ta karantawan Alƙur'ani. Shine Allah madaukake ce alam yu'khadh alaihim misaqul kitab, ashe ba a ɗauki alƙawari game da Alƙur'ani ba? Menene alƙawari game da littafin Allah? Duk wani littafin da Allah ya saukar alƙawari guda ne. Me alƙawarin? Allah ya ƙulu alallahi illal haqqa, kar mutum ya faɗi komai game da Allah sai gaskiya. Wa darasu ma fihi, kuma sun san abin da ke cikin Alƙur'ani, amma duk da haka suke watsi da abin da ke cikin littafin Allah. To sai Allah maɗaukake ce wa darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun, gida na lahira shine mafi alkhairi ga masu kiyaye Allah. Afala ta'qiluna, shin ba ku da hankali? In kai nazarin wannan aya sai kaga kamar tana aiki ne akan mu, saboda waɗanda suka yi rayuwa da manzon Allah ba haka ba, ba haka suka yi ba. Aya ta biyu ita ce aya ta 59 ta Suratu Maryam. Allah maɗaukake ce fa khalafa min ba'dihim khalfun aba'u salata, ‘yan baya sun biyo baya sai suka tauye sallah, wattaba'u shahawati, suka dinga bin son rai, son rai. Yanzu abin da zai gwada maka son rai, mutum a zamanin manzon Allah, idan aka yi sallar isha'i, manzon Allah ya hana a yi hira. Manzon Allah ya hana a yi hira bayan sallar isha'i, kowa ya bacci. Za a tashi a yi ibada a cikin dare. A yanzu wanda yake bacci bayan sallar isha ɗaiɗaiku ne. Ba za ka yi bacci ba sai ƙarfe 2n dare. A lokacin ma manzon Allah ya gama ma ibadar sulisun farko, ya yi baccin, ya farka, har ya yi bautan Allah. Kai a lokacin ma kake kwanciya. In ka dubi me yake yi, sha'awa ce. In ka ɗauki ayan nan, aba'u salata wattaba'u shahawati, sun yi watsi da sallah, sun bi son rai. Mai Allah ya ce? Fasawfa yalqauna gayya. Allah maɗaukake ce da sannu za su gamu da makura. Idan aka ce gayya ana nufin makura a wuta, makuran azaba na wuta shi ake nufi da algayyu. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai abu na biyu, meye dalilin da yasa al-Imam al-Barbahari ya kawo mas'alar sallah a bayani na aqida? Saboda Sharhu Sunna littafin aqida ne.
Ba littafin fiqihu ba ne, amma ka lura da kyau, sai gashi ya ɗauko mas'alar sallah jam'i kawai. Mas'alar jam'i ya kawo ta a cikin bayanin aqida. Me dalili? Yanzu ta waɗannan hadisai da muka karanta za ka gane dalili. Ta waɗannan hadisai da muka karanta daga manzon Allah, kai ka sani ba shakka halattan jam'i abu ne wanda ya shafi fiƙihu, amma kuma haɗarin da ke ciki ya sa malaman suna suke sa shi a babin aƙida. Domin a cikin waɗannan hadisai da muka karanta akwai kalmomi guda biyu in mun lura. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya bar halattan sallah ana toshe zuciyarsa, shine al-khatmu. A wata riwayar ya ce ana rufe zuciyar, shine at-tabu. Ana rufe zuciya idan za a rufe zuciyar mutum. Saboda haka kaga ya gwada cewa abin yana da tsanani, ya shafi aƙida. To saboda haka yasa malamai suke kawo matsalar halattan jam'i ta sashin aƙida kamar al-Imam Barbahari. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, mujallar na farko, shafin 376, ya ce salatul juma'ati allati hiya min akadi furudil islam. Sallar juma'a tana cikin mafi ƙarfin farilla a addinin musulunci. Idan ana cewa farillai, abin da ake cewa farilla abin da ya zama dole. To idan za ka tara abubuwan da ya zama dole, ya ce sallar juma'a tana cikin mafi ƙarfi, in ji Ibn al-Qayyim Jauziya. Wa min a'zami majami'il muslimin, sallar juma'a tana cikin mafi girman mahaɗa na musulmai. In ka lura, babu abin da ke haɗa kawunan musulmai kamar sallar juma'a. Wa hiya a'zamu min kulli majma'in yajtami'una fi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce sallar juma'a ta fi duk wani taron da musulmi zai yi a rayuwarsa. Sai ya ce wa afraduhu, kuma duk wani taro da kaga an yi, to babu taron da yake zama farilla in ban da sallar juma'a. Taron da yake fin na juma'a siwa majma'i Arafa, sai dai taron Arfa, sai dai taron Arfa. Shi yasa hikimar Allah, shi Annabi Muhammad, sai Allah Maɗaukaki ya haɗa mar juma'a da Arfa a rana ɗaya. Juma'a ta haɗu da Arfa a rana guda lokacin da manzon Allah ya tafi filin Arfa. Don haka yasa malamai ke ganin kamar wata ni'ima ce kan ni'ima. Wa man tarakaha tahawunan biha, Ibn al-Qayyim ya ce duk wanda ya bar sallar juma'a saboda watsi da ita, saboda rashin kimanta darajanta, taba Allahu ala qalbihi, Allah zai rufe zuciyarsa. Ce kuma wani abin da ke nuna maka darajar sallar juma'a, qarrab ya ce qarraba ahlal jannati yawmal qiyamati, qurbu ahlil janna yawmal qiyamati wa sabquhum ila ru'ya ila ziyada yawm al-mazid bihasabi qurbihim min al-imam yawm al-jum'a wa tabkirihim. Babu shakka duk wanda ya shiga gidan aljanna zai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu na ciki. Mutumin da duk Allah ya nufe shi shiga gidan aljanna zai ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala, zai ga zatin Allah. Za a ga Allah a filin hisabi, amma ba ganin da ake mar a gidan aljanna ba. Ganin da ake ma Allah a gidan aljanna gani ne na zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shi ake ce ma yawmul mazid, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ranan ƙara ni'ima ga 'yan aljanna. Rana ce da ake ƙara ma 'yan aljanna wata ni'ima. Mecece ni'imar? Ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da zai faru, ba wai kowa zai gan shi a hali guda ba ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce gwargwadon sammakonka ga sallar juma'a, gwargwadon matsowarka kusa da liman, gwargwadon yawan ganin da za ka yi mazatin Allah. To kaga wannan kaɗai ya isa mutum ya dage. Saboda ka su sahabbai a zamaninsu, wani in ya tafi sallar asubahi nan ma zai taho da wuri don a sahun farko zai tsaya. Ana gamawa ba zai bar gun ba sai an yi sallar juma'a. To kaga wannan yayi mai gaba ɗaya. Ba zai bar gurin ba sai an yi sallar juma'a. Sahabban Annabi Muhammad.
Saboda haka Ibn Qayyim Jawziya yake kawo bayanin haka, duk da cewar hadisin da ya zo da bayanai akan wannan tsari yana da rauni. Yana Sahihu Ibn Hibban. Al-Imam Ibn Hibban a littafinsa Sahih, a juz'i na 7, shafin 26, yayi babi musamman, ذكر وصف طبع الله عز وجل على قلب التارك للجمعة. Sunan babin ga siffar yanda ake rufe zuciyar mai ƙin zuwa sallar Juma'a, sunan babin kenan. Saboda haka sai kawo hadisin Abu Huraira a ƙarƙashin wannan babi. Hadisin Abu Huraira shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal abda idza aqta'a khati'a nukita fi qalbihi nukta. Idan mutum ya aikata ganganci, idan musulmi ya aikata ganganci, ana saka wani ɗigon tawada baki a zuciyarsa. Fa in naza'a wastaghfara wa taba suqilat. Idan mutum ya bar wannan gangancin, ya tuba, ya nemi gafaran Allah, da sai Allah Maɗaukaki ya sa a goge wannan tawadar. Fa in ada, in ya sake dawowa ga wannan gangancin, zida fiha, sai a ƙara tawadar a zuciyar shi. Wa in ada, in ya sake, zida, sai a ƙara fiha, hatta ta'alu fiha, sai an wayi gari zuciyar wato duhu ya fi yawa gare ta saboda tawadar ya rinjaye ta. Shine manzon Allah sai ya ce fa huwa ranu alladhi dhakara Allahu azza wa jalla. Wannan shine tsatsar da Allah yake magana akan ta a Suratul Mutaffifin, aya ta 14, inda Allah yake cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Saboda abin da suke aikatawa sai zukatansu suka yi tsatsa. Wato wannan dalilin yasa duk sa'ilin da mutum ya aikata abu, in ya tuba, ya yi ƙoƙari kada ya sake komawa ga wannan abin, domin in ka koma to tawadar ana sake maida ta. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3422. To in ka dubi waɗannan abubuwa guda biyu da Annabi ya faɗa, shi Ibn Hibban yana ƙoƙarin fassara me ake nufi da cewa idan mutum bai je jam'i ba ana toshe zuciyarsa, ana rufe zuciyarsa, sai kawo hadisin Abu Huraira. Wannan hadisin ya taho da ayar Alkur'ani, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wato duk sa'ilin da kake zunubi, zuciyarka daɗa dauɗa take yi, har a wayi gari dattin ya rinjaya. Al-Imam al-Qurtubi ya ce malaman tafsiri gaba ɗaya suna cewa azzambu ala zambi huwa rain, inda Allah ya ce kalbar rana ala qulubihim. Me ake nufi da shi? Mutum ya yi zunubi, ya ƙara zunubi, ya ƙara zunubi, hatta ya suwadda alƙalbu, har sai zuciyar ta zama baƙa ƙirin. Allah ka tsare mu. Al-Imam Shaukani a littafin Nailul Autar, a mujallar na 3, shafin 266, ya yi ƙoƙarin bayani game da waɗannan kalmomi guda biyu. Ya ce alkhatmu at-tabu'u. Allah, Annabi ya ce za a toshe zuciyar mutum, a wata riwayar ya ce za a rufe, ma'anarsu guda ɗaya ne, so babu bambanci. A wata kalmar Annabi ya ce za a toshe, a wata kalmar Annabi ya ce za a rufe, yana nuna dai a tagtiya. Al-Imamu Shaukani yana nufin za a lulluɓe zuciyar, za a lulluɓe wannan zuciya. Illa dai yanda abin yake faruwa, wannan al'amari ne da ya shafi gaibi, babu wanda ya sani sai Allah. Saboda haka za ka ga fahimta daban-daban, an samu fahimtar malamai daban-daban game da yanda ake rufe zuciyar bawa saboda yawan zunubi. Akwai malaman da suke cewa huwa idamul lutfi wa asbabul khairi. Idan Annabi ya ce za a rufe zuciyar bawa, wato za a haramta shigan alkhairi wannan zuciyar. Akwai waɗanda suke cewa huwa khalqul kufri fi sudurihim. Idan aka ce za a toshe zuciyar mutum ko za a rufe, ma'anarta wato za a bar kafirci a zuciyar, imani ba zai shiga ba. Akwai waɗanda suke cewa huwa shahadatu alaihim. Abinda ake nufi da za a toshe zuciya, wato sun samu wata shaidar kasancewar mutanen banza. Akwai malaman da suke cewa alamatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubihim li ya'rifa biha al-mala'ika. Wato idan mutum ya zama mai yawan aikata zunubi ne, to a zuciyarsa sai a sanya wata alama, mala'iku suna ganewa. Kamar yadda muke zaune a nan, ba za ka iya sanin zuciyar kowa ba.
Amma shi mala'ika ta wannan ɗigon tawadar da ke zukatanmu yake sanin ƙarfin imanin kowa. Gwargwadon zunubin da kake, gwargwadon tawadar da take zuciyarka. So mala'ika yana gane zuciyar mutum, saboda haka yakan yaba maka, yakan yaba maka. Idan mala'ika ya ga cewar kana aikin ƙwarai, ya ga zuciyarka tana da kyau, to sai yaba maka. Idan ya ga zuciyar ba ta da kyau, yakan kushe maka. To amma Alhafizul Iraqi da yake magana game da waɗannan hadisai, abubuwa guda biyu ɗin nan da annabi ya faɗa, za a toshe zuciya, za a rufe zuciya, sai ce almuradu bi tabi ala qalbihi annahu yasiru qalbuhu qalba munafiqin. Fassaran da tafi inganta, ma'anar cewar annabi za a toshe zuciyar mutum saboda ƙin zuwa jam'i, za a toshe zuciyar mutum saboda ƙin zuwa sallar juma'a, ma'anarta za a mai da zuciyarsa ta zama ta munafiki. Wannan shine gaskiya. Duk fahimtar da aka samu game da fassaran at-tab'u wal khatmu, babu fassaran da ta dace sai wannan. Me dalili? Saboda akwai hadisin manzon Allah, annabi da kansa ya fassara maganar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da muka karanta, hadisin Abdullah bin Abi Aufa, manzon Allah ya ce tubi'a ala qalbihi. Idan mutum ya yi watsi da sallar jam'i ta juma'a, za a rufe zuciyarsa. To sai annabi ya ce faju'ila qalba munafiqin, za a mai da zuciyar ta zama zuciyar munafiki. Kaga annabi ya fassara me ake nufi da rufe zuciya. Menene rufe zuciya? Zuciyar ta zama ta munafiki. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Na ɗaya, saboda annabi da kansa ya fassara kuma hadisin ya inganta. Na biyu, saboda ya dace da maganar Allah a cikin suratul munafiqin. Allah tabaraka wa ta'ala yana magana akan munafikai sai ya ce fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Kaga sai ya dace da abin da Allah ya faɗa game da munafikai, an rufe zukatansu don haka ba za su fahimta ba. Kaga saboda sun tabbata munafikai ne. To wannan ita ce fassara mafi inganci. Idan aka ce ana rufe zuciya saboda ƙin jam'i da juma'a, ma'anarta mutum ya zama munafiki. Saboda haka idan aka ce mutum ya yi juma'a uku, juma'a uku sun wuce shi bai samu zuwa ba, ba kafiri ba ne. Menene? Munafiki ne. Wa ya faɗa? Annabi Muhammad. Allah ka tsare mu. To wannan ya taho ta bayanin al-Imam Ibn Abdul Barri a Kitabul Istizkar, saboda hadisi da muka kawo na littafin Muwatta, Ibn Abdul Barri yana sharhinsa a mujallar na 5 shafin 115, ya ce al-khatmu ala al-qulubi mislu tabi'i alaiha. Karka bambanta kalmomi guda biyun nan. Wata riwayar annabi ya ce za a toshe zuciyar, wata riwayar manzon Allah ya ce za a rufe zuciyar, ma'ana ɗaya ne. Kamar yanda muka faɗa a baya, malamai kamar alhafizul Iraqi haka ya tabbata, haka nan al-imamu Shaukani a littafin Nailul Awtar. Wa haza wa'idun shadidun. Ibnu Abdul Barri ya ce wannan alkawari ne mai tsanani a ce zuciyar mutum an rufe ta, li'anna man tubi'a ala qalbihi wa khutima alaihi. Duk mutumin da aka ce an rufe zuciyarsa, lam ya'rif ma'rufan, to zaka samu wannan mutumin bai san abu mai kyau ba, wa lam yunkir munkaran, bai san mara kyau ba. Zaka ga mutum musulmi ne amma yana abin da kafiri baya irinsa. Sai ka dinga mamaki, ya za a yi musulmi ya aikata wannan? Saboda zuciyar an riga an rufe ta. Idan an rufe zuciyar, to za ka ga zuciyar mutum ta zama ta kafiri. Allah ka tsare mu. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud da Al-Hasan al-Basri wanda suke tsawatarwa. Abdullahi bin Mas'ud sahabi ne, yana cewa inna salata allati arada nabi sallallahu alaihi wasallam an yahrika ala man takallafa anha hiya al-jum'a. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sallar da annabi ya yunkurin zai kona gidajen mutane saboda sun ki zuwa, wannan sallar juma'a ce. Haka nan al-Imam San'ani, in ka dubi Subulus Salam, sharhin Bulughul Maram, juz'i na 2 shafi na 45, sharhin wannan hadisi, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim, sai ya ce min a'zami zawajiri an tarkil juma'a. Waɗannan hadisai Suna daga cikin mafi girman tsawatarwa ga musulmi idan akwai imani a zuciyarsa, ya gane cewa ƙin zuwa sallar Juma'a ba ƙaramin aiki ba ne. Wata sahuli fiha, bai kamata a samu sassauci game da al'amarin Juma'a ba. Wa fihi ikhbarun bi anna tarkaha min a'zami asbabil khizlan bil kulliyya. Al-Imam San'ani ya ce idan mutum ya bar Juma'a, to taɓewa ta ƙarshe ta tabbata gare shi, taɓewa ta ƙarshe ta tabbata gare shi wanda ba a tsammanin zai dawo sai rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yasa al-Imam Shafi'i yake cewa idan mutum ya bar Juma'a, ya bijiro ransa masharri mai girman gaske, bai sani ba ne. Domin idan har Allah ya hukunta taɓewa ga ɗan adam, to shiriya ta ƙare gare shi. Wal ijma'u qa'imun ala wujubiha ala al-itlaq. Al-Imam San'ani ya ce duk malamin sunna ya tabbatar sallar Juma'a farilla ce, wal aksaru annaha fardu ainin, farilla ce akan musulmi ya tabbatar ya yi ta. Sai ce to in ka dubi kalmar Annabi da yake cewa al-khatmu, asali kalma ta al-khatmu al-istisaqu min ash-shay'i bi darb al-khatim alai, kamar kwalba ce sai a ce an toshe ta. Ai idan an toshe ta, kaga ba a son wani abun da ke ciki ya fito ne, ba a son wani abu na waje ya shiga cikinsa. Katman lahu wa tagtiya li alla yatawassalu ilai wala yuttala alaihi, babu wanda zai leƙa mai ke cikinsa, sannan babu wani abin da ke cikinsa da ke sake fitowa. Shubbihatil qulubi bisababi i'radihim anil haqq wa istikbarihim an qabulihi. Wa saboda kauda kai ma gaskiya da girman kai, mutum ya ƙi yadda da abin da ya tabbata gaskiya, to dalilin haka ke sa Allah Maɗaukaki ya rufe zuciyar bawa. Allah ka tsare mu. To yana daga ibtila'in da muke ciki a zamanin yanzu, ibtila'in da muke ciki, wanda in ka dubi bayanin al-Imam Barbahari da yake cewa in ban da rashin lafiya da tsoro baka da wani uzuri. To akwai mutumin da shi aikinsa ne ma yake ganin uzuri ne, aikinsa yana ganin uzuri ne, don haka ba zai samu halartar sallar Juma'a ba saboda wannan aikin. Ka duba duk bayanin da muke, irin waɗannan hadisai daga manzon Allah. Yana daga abin da Ibn Hazmi ya dinga magana a kai a cikin littafin Almuhalla, ya kawo ayar da take suratul Juma'a: ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan an yi kira a ranar Juma'a, ku yi gaggawa ku tafi ga zikirin Allah. Sai Allah ya ce wa zarul bai'a, ku daina cinikayya. Idan Allah ya ce ku daina cinikayya, ai Allah ya fi mu sanin alkhairi gare mu. Amma duk da haka sai ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku bar duk abin da kuke yi ku je sallar Juma'a, wannan shi yafi alkhairi gare ku in kun sani. In dai kun san alkhairi daga bakin manzon Allah, to wannan shine mafi alkhairi gare ku. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Idan an gama sallah, kowa ya tafi inda zashi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan an kira sallah, a daina. Shine Ibnu Hazm ya ce fa harrama Allah ta'ala al-bai'a, Allah ya hana duk wani ciniki ilan qida'i salati, sai an gama sallah. Kuma idan aka kira sallah ɗin nan, idan shagon ka na gurin, ko kayi sallah sai ka kulle, saboda Allah ya ce a daina. Da wanda zai yi sallan da wanda ba zai yi ba, dole sai ya daina. Don ba a ce sai wanda zai sallah ne kaɗai zai daina ciniki ba. Yana daga bayanin Al'izu bin Abdulsalam a littafin Qawa'idul Ahkam fi Masalihil Ibad, yana cewa albai'u ashagilu anil jum'ati haramun. Duk wani ciniki da zai hana sallar Juma'a haramun ne. La li'annahu bai'un, ba wai saboda shi kansa cinikin ba, sai dai likaunihi shagilan anil jum'ati, saboda yana iya hana mutane sallar Juma'a. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, in ka dubi ƙarshen suratul Munafiqun, da yake dama wasa da Juma'a ta shafi munafiki, a ƙarshen suratul Munafiqun kaga abin da Allah ya ce: ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku yadda Dukiyarku, kar ku yadda dukiyarku da 'ya'yanku su shagaltar da ku, su hana ku zikirin Allah. Wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Wanda ke wannan ta waɗannan su ne suka yi hasara. Sai abu na uku daga cikin huɗu waɗanda za mu yi magana a kai, wato shine uzuri wanda ke sa mutum ya bar sallar juma'a da kuma sallar jam'i. Idan ka saurari hadisai da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya tabbatar akwai uzuri. Saboda haka cikin waɗannan hadisai za ka ga Annabi yana cewa wanda ya bar jam'i ko wanda ya bar juma'a ba tare da uzuri ba, ashe akwai uzuri kenan. Don haka akwai uzuri wanda ke iya sa mutum ya bar juma'a. Kuma al-Imam al-Barbahari shi ma ya tabbatar da haka ɗin. To uzuri da ke hana mutum zuwa sallar jam'i da sallar juma'a guda takwas ne wanda malaman suna suke shiryawa, amma in ka lura a nan shi ya kawo guda biyu ne kawai. Me dalili? Saboda kar ka saki jiki ma su kai takwas ɗin, a tsaya a biyu. Akwai rashin lafiya, akwai tsoro wanda ya shafi ga ainihin ranka, wanda ya yi magana a kansu. Shi da kansa ya faɗa, idan kana tsoron wani azzalumin shugaba, kaga kenan kana tsoro ma ranka, kana tsoron idan ka tafi akwai halaka ko akwai wani abu da zai cutar da kai. Wannan babu laifi don baka je sallar juma'a ba. Babu laifi don mutum ya ƙi zuwa sallar juma'a saboda tsoron halaka ma ransa ko saboda tsoron zai cutu. Awul mal, ko kuma tsoron dukiyarsa za ta samu halaka. Awul irdi, ko tsoron mutuncinsa. Wal matar, da ruwan sama, idan ruwan sama ya kai yadda zai jika mutum, to wannan ruwan ya zama uzuri. Saboda haka yasa idan ruwan sama ya sauko kafin a yi sallar juma'a, wannan ruwa uzuri ne ga mutane. Ba lallai ba ne mutum ya ce sai ya sallar juma'a a cikin ruwa, ba lallai ba ne. Malaman sunna sun tabbatar da wannan. Ba ma ruwan ba, ana cewa addahabu idan ya zama akwai laka mai tsanani, kamar a wasu gurare kenan ba birane ba, shi kansa lakan yana iya zama uzuri don wani ba zai iya tafiya cikin wannan ba. Sannan akwai guguwa mai tsanani fil laila, idan aka samu dare ana guguwa, ga duhu ga sanyi, to wannan uzuri ne da ke hana mutum ya tafi sallar jam'i. Wa huduru ta'am, sannan kuma idan lokacin sallah yayi ga abinci ya zo, to wannan an samu hadisin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fara cin abincin, saboda in ba haka ba sai a je ana sallan tunanin shi yana kan girki. Sai aka ce ya fara cin abincin, shi Allah bai sauri, in ka gama sai kai sallah. Wa nafsu tatuqu ilai wa mudafa'atul akhbasain. Hakanan idan mutum ya zama yana cikin matsi, bawali ko ba haya, kaga kenan yana tare da uzuri. Ba ma dukansu ba, au ahaduhuma, wanda fitsari ya tsananta gare shi, kaga jam'i yana iya faɗuwa kansa. An kira sallah, an yi iqama, kana jin fitsari ko kana jin bahaya, ka shiga banɗaki, wannan baka yi laifi ba. Wa an yakuna lahu qaribun yakhafu mautahu, mutum yana da wani dan uwa yana jinyarsa, mai jinya yana daidai da mara lafiya, shi ma yana da uzuri. Wala yahduru. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Wannan hadisin na Abdullahi bin Abbas, duk da cewar akwai malaman da ke raunana shi, amma da yawa masana hadisi sun inganta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sami'an nida'a falam ya'ti, wanda ya ji kiran sallar juma'a bai ji jam'i, ya ji kiran sallah bai je ba, fala salata lahu illa min uzrin, to ba shi da sallah sai fa idan yana da uzuri. Ibn al-Qayyim Jawziya ya inganta wannan hadisi a littafinsa Kitabus Salat. Na akwai wani littafi guda da ya rubuta akan sallah, shafi na 76. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 645, da Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 560, da kuma Sahihu Jami'i Sagir. Wannan shi yake nuna cewa ita sallar jam'i farilla ce, dole sai da uzuri kafin take faɗuwa. Waɗannan uzurori ake la'akari da su. Na farkonsu shine almaradu, rashin lafiya. Rashin lafiya uzuri ne, amma wani irin rashin lafiya? Ba kowane irin rashin lafiya ba ne. Ya shuqqu ma'ahu al-ityan ila masjid, rashin lafiyan da tafiya sallar ba zai yiwu ba. Domin haka yasa Al-Imam al-Barbahari ya ce la taqata lahu bil khuruj ila al-masjid. Al-Imam al-Barbahari ya ce rashin lafiyan da zai hana ka iya fita zuwa masallaci, amma haka kawai kanka yana ɗan ciwo, ka ce ba za ka je sallar jam'i ba, wannan ba uzuri ba ne. Ciwon da zai hana ka zuwa sallah, wannan shine uzuri. Ya zo a cikin Hashiyatul Imami Dusuki, yana bayani game da larurai da ke hana mutum tafiya sallar jam'i. To abin da ya sa malamai suke cewa rashin lafiya uzuri ne wanda ke hana sallar jam'i, saboda la'akari da rayuwar manzon Allah, la'akari da rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah tsawon rayuwarsa shine liman. Tsawon rayuwarsa sau biyu aka samu wani yayi limanci ba shi ba, Abdurrahman bin Auf da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yarda. Amma duk rayuwar manzon Allah shi ke ba da sallah kowace. Amma da ciwo ya same shi fa, ja'a Bilalun yu'azzinhu bis salati. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim. Sai ga Bilal ya shigo. Bilal ya ce, ya Rasulullahi, an kira sallah, mutane sun haɗu, kai ɗaya ake jira. Sai manzon Allah ya ce, murru Ababakarin falyusalli bin nasi, ku yi umarni ga Abubakar ya ba wa mutane sallah. Kaga kenan shi kansa manzon Allah ya samu larura ta rashin lafiya, amma kai ka sani larurar ta kai makura. Saboda haka yasa da aka samu lokaci, manzon Allah sai ya kira da Abbas da Sayyidina Ali bin Abi Talib, suka ɗauke shi. Wannan ya riƙe kafaɗan nan, wannan ya riƙe kafaɗan nan, ana jansa, kafar ma tafiya take, bai iya takawa. Sai da aka kawo shi gefen Sayyidina Abubakar aka ajiye, ya zauna. Duk da haka fa, saboda kwaɗayin dai a ci gaba da jam'i da shi, ga larurar ta kai larura, amma Annabi ya ce a kai shi masallaci. Ana zuwa, Sayyidina Abubakar sai ya koma kuma shine ladan. Manzon Allah yana sallah a zaune, Sayyidina Abubakar yana isarwa ga mutane. Haka aka yi wannan sallah. Annabi yana da shauƙi ya ci gaba da ba da wannan sallah. To saboda haka yasa duk malaman sunna sun yarda cewa yu'dharu fi tarkihima al-marid fi qawli a'mati ahli al-ilmi. Ya taho ta bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na farko, shafin 365. Rashin lafiya uzuri ne. Babu wani malami da zai ce rashin lafiya ba uzuri ba ne. Haka nan Ibn al-Munzir yake cewa la a'lamu khilafan baina ahli al-ilmi anna al-marida lahu an yatakhallafa an al-jama'ati min ajli al-marid. Ba ma mara lafiyan ba, mai jinyarsa shi ma ya samu uzuri. Idan ya zama dole sai ya kasance kusa da mara lafiya, to kaga shi ma sallar jam'in ba za ta yi gare shi ba. To adan ya sa malamai suke kiyasi ƙarƙashinsa, duk da cewa akwai hadisai. Misalinsa shine mutumin da yake da ƙarni ko wanda yake da wata cuta da za ta cutar da mutane kamar kuturta, to shi ma yana ƙarƙashin haka, musamman ma da yake an samu hadisin manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana game da mutumin da zai ci tafannuwa ya shigo jam'i. Manzon Allah yake cewa in ka ci to kar ka zo masallaci. To kaga wani uzuri ne, bi ma'ana ka yi ƙoƙarin kawar da wannan ƙarnin, ka yi ƙoƙarin kawar da ƙarnin da yake tare da kai. Idan mutum yana da cutan ƙarni, ba zai ba zuwa sallar jam'i ba. Abinda aka ce ya yi ƙoƙari ya kawar da ƙarnin ya halarci jam'i. Idan ya gagara, ba yadda za a iya kawar da wannan ƙarni, to ya daina zuwa sallar jam'i, uzuri ne. Wannan yana Hashiyatul Imam Dusuki a mujallar na farko, shafi na 389. Domin haka na farko, idan aka ce rashin lafiya, ana nufin rashin lafiya wanda ya zamanto zai hana mutum ya tafi sallar jam'i. Amma idan rashin lafiyan ba mai tsanani ba ne, to ba uzuri ba ne, saboda cewar Allah Maɗaukaki a Suratu Tagabun, fattaqullaha mastata'tu, ku kiyaye Allah gwargwadon iyawarku. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud daga cikin sahabbai shine mutumin da ya fi tsananta nasiha game da halattan sallar jam'i. Yana cewa man sarrahu an yalqallaha gadan musliman, idan kana so Ka haɗu da Allah a gobe kana musulmi. Falyuhafiz ala ha'ula'i salawati haisu yunada bihinna. To ka tabbata inda za ka yi sallah biyar a rana a masallaci ne, in ji Abdullahi bin Mas'ud. In kana son ka haɗu da Allah kana musulmi, to yi ƙoƙari ka ga cewa sallah da kake a masallaci ne. Idan ma unguwarku babu masallaci, ku haɗa kai ku yi. Babban bala'i ne a waye gari kowa yana sallah a gidansa shi kaɗai, musiba ce. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, fa inna Allaha shara'a li nabiyyikum sunan al-huda. Wannan addinin da kake gani ba annabi ne ya tsara ba, Allah shi ya tsara shi ga manzon Allah. Kuma da ya tsara shi ga manzon Allah, sai ya zama ya saka masa hanyoyi da in an bi su sai a samu shiriya. In ka bi wannan hanya, wancan hanya, wancan hanya, to sai ka samu shiriyar Allah. Kar ka ɗauka wai hanya guda ce. Allah shi ya tsara ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa innahunna min sunanil huda. Zuwa masallaci a yi sallah a haɗu yana daga hanyoyin tabbatan shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Walau annakum sallaitum fi buyutikum, in kuwa za ku koma sallah a gidajenku, kowa ya dinga sallah a gidansa shi kadai, kama yusalli hadha almutakhallif fi baitihi, la taraktum sunnata nabiyyikum. Na tabbata kun bar sunnar annabinku, shine Annabi Muhammad, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Idan kowa zai koma yana sallah a gida shi kadai, Abdullahi bin Mas'ud ya ce wallahi kun bar sunnar Manzon Allah. Kowa yana da gida, saboda haka muna tsoro ba za mu fita ba. Ba daidai ba ne. Kamata ya yi musulmi ya fi jin tsoron Allah, kuma ka yi fatar mutuwa a hanyar Allah. Ina laifi ka mutu a hanyar tafiya sallah, wanda ita ce mutuwa mafi kyau, domin za a tada kai a kiyama ga wani ya hito zai je masallaci, Allah ya karɓi ransa. Wallahi makomar mutum aljanna ce. To bare kuma inda aka samu mutanen unguwa sun gina masallaci, wannan fargaban Allah zai kauda ita. Allah zai kauda ita. Za ka gani cikin ikon Allah. Saboda haka yasa Abdullahi bin Mas'ud yake cewa idan kuka koma sallah a gidajen ku ɗaya, na tabbata muku kun bar sunnar annabinku. Walau taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum. In kuka bar sunnar annabinku to kun bata, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Sai Abdullahi bin Mas'ud yana kwadaitarwa, ya ce wa ma min rajulin yatatahhar, babu mutumin da zai yi tsarki yayi alwala, yuhsinu tuhura thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi almasajid. Ka kyautata alwalarka daga gida, ka fito ka kama hanya tafiya masallaci, illa kataba Allahu lahu bi kulli khatwa yakhtuha hasana. Duk takun da kai sai a ce ku rubuta mai lada. Wa yarfa'uhu biha daraja, kowane taku ɗaya lada guda ne, kuma Allah zai ce ku ɗaga mai martaba guda. Wa yahuttu anhu biha sayyi'a, sannan Allah ya ce a goge mai laifi guda. Daraja guda, lada guda, an maka gafara guda. Wa laqad ra'aytuna, Abdullahi bin Mas'ud ya ce matabi'ai, kun ga Musa habbai a zamanin manzon Allah, ma ya takhallafu anha illa munafiqun. A zamanin manzon Allah in baka ganin mutum a masallaci, munafiki ne. Shi wannan munafikin ma ma'lumun nifaq, sanannen munafiki wanda babu tantama. Inda zaka ce wane munafiki ne a zamanin manzon Allah, baka yi laifi ba, saboda babu wanda baya zuwa sallar jam'i sai munafiki. Shine yake cewa wa laqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada bayna ar-rajulayn hatta yuqama fi saff. Zaka ga mutum bashi da lafiya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum biyu za su ɗauko shi, ana jawo shi, yana bari yana kaduwa saboda tsananin zazzaɓi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce amma haka zaka ga an kawo shi an tsayar a sahu. Zaka ga an kawo shi an tsayar a sahu a zamanin manzon Allah. Wannan wa'azin na Abdullahi bin Mas'ud yana Sahihu Muslim, yana babu salatil jama'a, a babin da al-Imam Muslim yayi wanda ke nuna tsanantawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi game da sallar jam'i, wanda wannan shine uzuri na farko. Da biyu shine ruwan sama. Mun ce ruwan sama idan ya kai zai jika ka, wannan babu laifi. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma na ukunsu shine tsoro.
Shi ma mun yi magana a kai, wanda ya shafi tsoron dukiyarka ko tsoron ranka ko tsoron iyalinka. Yana daga bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, al-khawfu salasatu anwa', shi tsoro kashi uku ne. Khawfun alal nafsi, idan kana ji ma ranka tsoro, to wannan tsoro yana kana da uzurin barin zuwa sallar jami'i, babu shakka. Khawfun alal mal, tsoron dukiya. Khawfun alal ahli, tsoron iyali. To amma mutum ba zai ɗore akan wannan tsoron ba. Kamata ya yi mutum ya yi ƙoƙari ya sama wa kansa maslaha, domin za ka samu mutum yana wata unguwa, ni ba na zuwa sallar jam'i shekara ta 10 kenan don unguwan ba tsaro. To ai kamata ya yi ka bar unguwan ko? Ba wai ka ɗore akan tsoron shine za a dogara da shi kuma a tabbata ba a zuwa sallar jam'i ba. Ai duk unguwan da ya zama kana tsoron ka fita ka je sallah, to kamata ya yi ka sani wannan unguwar ma bata dace da kai ba. Idan ko akwai musulmai, to a haɗa kai a yadda za a magance wannan damuwar. Domin zuwa sallah take ne na musulmi, kiran sallah take ne na addinin musulunci. Bai kamata a ce unguwar musulmai ba a kiran sallah ba, bai kamata a ce unguwar musulmai ba a tsaye da sallah ba. To shine Ibn Qudama ya ce haka nan an ya khafa ala nafsihi sultanan, kamar yadda al-Imam Barbahari ya faɗa. Idan mutum yana tsoron zaluncin wani shugaba, ya akhudhuhu aw aduwan aw lissan aw sab'an, ko dan fashi ko wata dabban daji, ko mutum yana tsoron akwai wani maƙiyi wanda zai cutar da shi, to duk waɗannan dalilai ne waɗanda suke sa mutum ya daina zuwa ma, ya ƙi zuwa sallar juma'a da kuma sallar jami'i. Akwai sauƙi tattare da shari'ar da manzon Allah ya kawo mana. Sai ce to daga cikin wannan aka samu malaman da suke cewa hatta mutumin da bashi ya masa yawa, wanda zaka gani a littafin fiqh, ya khafu gariman lahu yulazimuhu, wani yana bin shi bashi kuma ya tabbata zai haɗu da shi a masallacin juma'a, yana farautar shi, in sun haɗu yana da mita, shi kuma bai da kuɗi, wala shay'a ma'ahu yuwaffihi, bai da kuɗin da zai biya bashi. Sai malaman fiqh suka ce shi ma ya zaman shi. To kaga wannan ma yana ƙarƙashin tsoro. Fa in habasahu bidainin huwa mu'sirun bihi, fa inna habsahu bidainin huwa mu'sirun bihi zulmun lahu. Saboda idan za a tsare mutum ba shi da hanyar da zai biya bashi, an cuce shi. A ka'ida ta musulunci ba za a ɗaura mutumin da bai da halin ya biya bashin ba, sai dai a masa sauƙin yadda zai samu hanyar da zai biya. So sannan akwai tsoro ma iyali, kana tsoron iyalinka za a cutar da su, ko dukiyarka za a cutar da su, ko iyalanka. Wannan duk yana cikin bayanin Ibn Qudama. Abu na huɗu wanda shine na ƙarshe, shine muka karanta, yana cewa man salla khalfa imamin, wanda yayi sallah a bayan liman, falam yaktadi bihi, amma bai yi koyi da limamin ba, fala salata lahu, babu sallah gare shi. Ya kamata mu san da wannan. Ya za a yi kai sallah da liman kuma ba kai koyi da shi ba? Abubuwa biyu suna faruwa. Na farko, da gangan za ka ga mutum yana bin liman amma ya ƙi biyayya ga limami. Kana gani yana faruwa. Wani lokaci za ka ga liman ya ma yi sallama a sallah, amma mamu yana nan yana ta wata doguwar tahiya da addu'o'i, wanda kuskure ne. Ko ka samu liman ya yi ɗago daga sujuda, shi wannan yana nan a sujuda har liman ya kusa dawowa sannan ya ɗaga. Kaga wannan ba biyayya ba ce ga liman. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam muttafaqun alai, innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Sai manzon Allah ya ce fala taktalifu alai. Me yasa aka sa liman? Annabi ya ce saboda ayi koyi da shi. Sai manzon Allah ya ce kar ku saba mishi. Saboda haka yasa malamai suka ce idan a ce liman idan ya zauna zaman tahiya zai yi gajeruwar tahiya, bai ma yi salati ba, bare ya yi addu'a, ya yi sallama, to duk inda kake za ka katse kai sallama. Ba za ka ce don liman bai yi ba ni sai na yi. Abin da ka aikata ka saba umarnin manzon Allah. Don Annabi ya ce fala takhtalifu alai, kar ku saba mishi. To kaga idan liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Ko tahiyar baka gama ba, ya kamata ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma sallar ka ta yi. Saboda abin da aka ce ka yi kayi, liman abin da aka ce ya yi, in ma ya yi, in ma bai yi ba, ba ruwanka. Saboda haka yasa manzon Allah yake cewa, yake gaya wa limamai, in ma mu sun yi daidai, daidai ne, in ma ba su yi daidai ba, daidai ne, kuma laifin yana kanku. Kaga kenan laifi yana kan liman idan ya bar wani abu, kai kuma fa kamata yayi ka zama mai biyayya gare shi. To akwai mutumin da zai yi jinkiri, yasa muka ce guda biyu ne. Na ɗaya, liman ya yi sujuda ya ɗago, mamu bai ɗago ba, har liman ya koma sujuda sannan mamu ya ɗago, wannan sallar ta ɓaci. Shine bayanin al'imamul Barbahari. Idan liman ya wuce ka da rukuni ɗaya, to babu sallarka. Amma ana la'akari da me dalili, me dalilin da ya sa baka ɗago ɗin ba, me ya kawo jinkirinka. Wannan yana ta bayanin al'usaimin a littafin Asharhul Mumti, mujallar na 4, shafin 275. Me dalilin da ya sa baka ɗago ba? Ana samun sababi biyu. Na farko, ganganci. Za ka samu akwai wani yana da ganganci, yana so ya jera wasu addu'o'i kafin nan sai ya ɗaga sannan ya ci gaba. To a nan tun da gangan ne babu sallan, babu shakka. To sannan na biyu, ana samun kuma kuskure. Kamar misali, za ka samu ana cikin sallah sai a ɗauke wuta. Idan aka ɗauke wuta, waɗanda ke nesa da liman, musamman waɗanda ke waje a masallacin, sai ya zama liman har ya ɗago daga sujuda, ya zauna, ya yi tahiya, can su suna sujuda, sai su ji liman ya ce assalamu alaikum. Kaga ba laifinsu ba ne. Tun da ba laifinsu ba ne, me ya kamata su yi? Daga sujudan za su ɗago su zauna, su yi tahiya, su yi sallama, kuma sallar ta inganta saboda ba laifinsu ba ne. Wannan yana littafin Almugni na Ibnu Qudama a mujallar na farko, shafin 311. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.